Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin Ta Daban, kashi na 11. Ba tare da koya buɗe bidiyon ba, kai tsaye repost na bidiyon da rubutu kamar haka: "Turn on the light." Kankace me sai ga views na mutane fiye da 1.5 miliyan sun kalla. Cikin ƙanƙanin lokaci gaba ɗaya media ta sake hargitsewa da kwarabniyar dawowar Misha, inda bidiyon nata kai tsaye bai fi na wasu 'yan mintuna ba. Ga abin da bidiyon nata ya ɗauka. Tana tsaye jingine da jikin railing na upstairs nata. Kayan da ke sanye a jikinta kuwa ba wasu masu hayaniya ba ne. Riga da wando ne kawai marasa nauyi, sai covering face nata da ta yi da face mask. Ɗaukakar jaruma ko sunan da ta yi ba shi ne kaɗai abin da masu kallo ya kamata su fara fahimta tattare da ita jarumar ba. Gyara tsayuwanta ta yi tare da crossing ƙafafunta. Kana ta ci gaba da furta, abin da masu kallo ya kamata su fara lura tattare da jarumarsu shine yaya qualities nata yake. Amma kafin nan ma, don Allah ina da wata tambaya. Ta sake faɗar maganar tana ɗauke mask ɗin da ke saman kyakkyawar beautiful innocent face nata tare da harɗe hannuwanta a ƙirji. Kana tana mai ci gaba da faɗin, wai don Allah maimaita jaruma guda ɗaya a kowanne fim baya gundurar da masu kallo ne? Sai kuma ta sauke ajiyar zuciya tare da matso da face nata wurin bidiyon sosai. Ta furta, na faɗi hakan ne ba wai don son ɓata ma mabiya na rai ba. A'a, sai dan magana ake ta gaskiya da gaskiya, wanda kuma wannan gaskiya take fitowa tun daga ƙarƙashin ƙasan zuciyata. Kamata ya yi a ce sunan jaruma ko kuma ɗaukakarta ba su ne abubuwan da ya kamata kuna crossing failure na wasu jaruman ba. Shi kansa yawan maimaita fim da jaruman da kuka fiye yawan gani ko da yaushe a kowanne fim kan sanya masu kallo su ji sun fara gundura da shi. A nan abin da nake son faɗi shine, a duk lokacin da kika taka wata nasara ta rayuwa, to 'yan bayanki ya kamata jarumar ta fara waige. Dalili na anan shine sai ta ɗan ba sabbin fuskoki ƙofa su ma su sanu sosai kafin kuma lokaci ɗaya ta yi dirar mikiya ta dawo. Tamkar da yadda cikakkun jaruman Indiya ke yi irin su Prabhas, Shah Rukh Khan, Ram Charan like haka, idan suka tashi dawowa kuma. Sai kuma ta ɗan buga ƙafa tare da furta wohoho. To anan ne ita kanta wannan jarumar za ta gane me ake nufi da asalin soyayyar fans. Duk ma mu bar wannan maganar, kai tsaye mu tafi kan maganar mu. Ni kaina na kalli fim ɗin Lokaci Riga, kuma tabbas fim ɗin ya fita, sai dai abu ɗaya ne kawai mutane ke da bukata, shine Diamond Misha Samir J Dance. Power kenan. To insha Allah Misha J Dance ta yi alkawarin sake wanko muku fim na Lokaci Riga. Duk da cewar a ta sanadiyar fim ɗin komai da ya faru ya riga da ya faru. Kuma akwai abubuwan ban mamakin da zato ba zai zace su ba. Na gode ƙwarai. Don haka akwai faya a gaba, amma a cikin fim nawa mai suna Tauraruwa. Don haka a gimtse. Ta ƙarasa faɗin hakan da kashe ido ɗaya, daga nan kuma bidiyon ya ƙare. Wai, wohoho, zo ka ga yadda ake asalin tada hazo a yanar gizo-gizo. Daga nan aka saki komai waɗannan kalamai na Misha ɗin ne ya gigita media ɗin ma baki ɗaya, ba TikTok kawai ba. Kai har matan arewa a gidajensu zancen kawai suke, wasu na faɗin abin da jarumar ta yi daidai ne, wasu na faɗin tsabar iya yi ne kawai don ta san ta gama ɗaukaka ne. Kuma dama kun san dole a samu hakan tsakanin mutane, don duk inda mutum ya kai ga iya tako da taka tsantsan ɗinsa, bai isa ya ce zai haskaka duniya shi kaɗai ba. Abin da ka yi wasu suka gani yasa suke son ka, to kuwa wasu wannan abin da ka yi wasu suka so ka, su kuma a shi ne za su ƙi ka, haka taken wannan maganar yake. Don haka sai mutane suka fara repost na wasu fayafayen bidiyo nata na baya masu shige da kalan waɗannan kalaman. Kamar irin su inda take furta, kada ka yarda da kowa, ka yarda da kanka kai kaɗai ɗinka. Idan ka yarda da kanka, to koma waye kada ka yarda da shi, illa ka zama naka kai kaɗai. Yare ɗaya ne a duniyar nan wanda kowa ya fi fahimtarsa, shine kada ka yarda da kowa, wannan shine. To fa kun san dama haka media take, da zarar an ɗan samu wani sabon update sai a saki wanda ake kan yi a kama sabo. Haka dai aka ci gaba da kaftawa. Wasu na goyon bayan maganganun Misha, wasu kuma na kushewa. A lokacin da wasu daga cikin jaruman fina-finan suka kalla, wasu da yawa ta burge su tamkar yadda wasu da yawa bata burge su ba. Don su gani kawai suke don ta fito daga babban gida ne, kuma dama duk wata firar da za a yi da ita, idan aka tambaye ta menene dalilin da ya sanya ta shigo Kannywood, amsar ɗaya ce, shine ra'ayi. Ba wai don ta ɗauki hakan a matsayin sana'arta ba ne, kawai ra'ayin da ta ce to kuwa ra'ayin ne.
Don sun san in suna take nema, to kuwa iyaka ƙarfin dukiyarsu ya gama zagaye ko ina, bare kuma Jedans Family. Wanda kowa babban fata da kuma burinsa shine Jedans Family. Gaba ɗaya ɗakin tsiti yake, daga sautin karatun Sheikh Jurej Tabit ɗin da ya sanya baka jin komai a room ɗin, sai na sanyin AC kawai kake ji. Sai wani irin ƙamshin air fresheners da turarurrukan wuta masu daɗi. Ɗaki ne mai girman gaske da ke ɗauke da setting royal furnitures masu tsananin kyawun gaske, white color, sai ɗan adon milk da aka musu. Daga ta nan bakin bed ɗin, wani haɗaɗɗen Islamabad carpet ne mai tsananin laushi da aka shimfiɗa wanda ya kai har tsakiyar room ɗin. Daga gefen windows kuma, wata keɓantacciyar luxury sofa ce ajiye da ƙaramin firij. Daga ta gefen mirror kuma, wani babban tebul ne da aka jera littattafan addini shimili guda ga sunan. Daga ta gefen gabas aka yi wani zagayayyen wuri na musamman wanda ke shimfiɗe da wata kalar lausan primate mai taushin tsiya. Sai wasu zagayayyun Egyptian decorations irin masu haskaka room ɗin nan. Sam ɗakin baya da wani tarkace, haka yake simple gwanin birgewa, wanda mutum zai yi normal real life nashi cike da bada cikakkiyar nutsuwa. Agogon ɗakin ne ya buga ƙarfe 10:30 da minti 1, daidai da mirza handle na ƙofar bathroom ɗin da Sheikh Jurej Tabit Jedans ya yi. A nutse ya fara ɗora santaleliyar ƙafarsa mai cike da gargasan gashi baƙi siɗik a kan ƙaramin kafet ɗin da ke shimfiɗe bakin ƙofar bathroom ɗin. Kafin ya ida fitowa, gaba ɗayansa a nutse ya fara taka sawayensa cike da nutsuwa. Take ɗakin ya gauraye da ƙamshin shower gel ɗin da ya yi wanka da shi. A hankali ya nufi gaban dressing mirror yana sanye da rigar wanka navy blue wanda ya tsaya iyaka singallinsa. Sai wani milk saman wuyansa yana goge ruwan jikinsa da ke yara-yara saman fatarsa da kai tsaye yake nuna cewa shi ɗin tsayayyen namiji ne mai jini a jika. Sai faman walainiya fatar nan take tamkar wani baby sabuwar haihuwa. Wannan fuskar da cikar kamala mai nuna barazana wa maƙiyansa a tinke ɗif tun a daren jiya. Wanda dole ne ma mutum ya yarda ya ci wannan suna na jarumi kuma ingarman namiji mai ji da ɗan tashen samartaka wanda asalin jin daɗin rayuwa ya gama gina shi. Wanda kai tsaye a cikin bathrobe ɗin sai ya fara ɓoye asalin manyantan da ya fara yi kaɗan. Wanda kuma na tabbatar da zallar hutu da kuma jin daɗi ne suke sake ɓoye manyantan nashi. Cikin wani irin tafiyar ɗaukan hankali ya fara tafiya da zaratan sawayensa. Komai yake yi cikin ɗacin zuciya yake. Tsaf ya gama shirya kansa cikin wasu sky blue cashmere, sai hular da ya mirza saman kanshi, inda ta haska farar lafiyayyar kwatifes nashi, ta ƙara fidda ainihin taswirar kyau da kuma zatinsa. A natse ya isa gaban iPhone nashi inda sautin karatun ke fita. Take karatun kuma ya tsaya sakamakon shigowar kira. Ɗan lumshe ido ya yi, ya kuma sake buɗewa ya kalli agogon da ke manne jikin bango. Red lips nashi na motsawa kaɗan alamar tasbihi yake. Yana ɗaukar phone ɗin, dama ya san kiran ba zai wuce annin nashi ba ce. Ba tare da ya ɗauki kiran ba, ya nufi hanyar fita. Kamar yadda yanayinsa na rashin fara'a yake, haka ya fito daga cikin ɗakin hannunsa riƙe da key na car nashi. A nutsansa cikin wannan yanayin na kamewa da 'yan muskilancin da ya motsa yau, yake saukowa daga saman stairs ɗin. Directly sassanta ya fara nufa. Tamkar ya ce ya zata kuwa, tana zaune akan wata royal sofa ruwan zuma. Ta yi crossing kafafunta tana watching wani series film. Zama ya yi a kusanta, yanayin fuskar shi na sake sanjawa da ganin abin da take kallon. "Ka fito kenan?" Ta faɗi tana kallonsa ita ma ta fuskar a gimtse. Gaida ta ya fara yi kafin nan ya bata amsa da cewar wurin aiki ya nufa. Kai tsaye umarnin zuwa wurin Samha ta bashi, tare da tura mai wata leda kan ya bama Samha ɗin da hannuwansa. Sai da ya ɗan dafe kansa, zuciyarsa na ƙin amsan abin da wani sashe na daga cikinta ke son bijiro mishi da shi, wato jin ba daɗin abin da annen ke mai. Saurin istighfari ya fara a ran shi, ba tare da ya tsaya zaman dinner tamkar yacce take mai tayin ba yayi fitansa. Inda kai tsaye mahaukacin street house parking lot na adana motocin gidan ya nufa. Idan na ce zan tsaya zayyano muku adadin kuɗi masu tarin yawa da kawai aka narka wajen zuba ado a department house kawai na adana motocin ma, wani sabon ɓata ma kai lokaci ne sabo ma kuwa. Gate uku ne a gidan, kuma kowanne gate akwai wuraren parking cars. Sai dai gaba ɗaya wannan shine ƙarshe a komai wajen haɗuwa. Daga nan ya fice a gidan yana ɗaukan hanyar gidan Goggo Halima don cika umarnin Anne. Misha kuwa zaune take kan wata arniyar farar couch, tana sanye da top irin wannan wanda daga ƙasansu ake ɗinkawa sai crazy. Sai kanta da ya sha gyara sosai na musamman inda yake tufke cikin wani trap band. iPhone nata ne a hannunta tana duba irin yadda mutane ke ta sake kallar bidiyonta da kuma irin ƙalubalantarta da mutane ke sake yi. Ƙara lafewa cikin couch ɗin ta yi tare da ɗora wani ɗan ƙaramin rubutu. Kamin ta fita, ta fara ganin kalan yacce mutane suka fara kallar short rubutun tare da dawo mata da amsa.
Sharewa ta yi tana miƙewa ta nufi cikin, domin cikin nata kukan yunwa ya fara mata. A hankali take tafiyar tana jin yadda sanyin tiles ɗin da take takawa na ratsa mata ƙafafu. Kai tsaye kicin ta nufa, tana fitowa hannunta ɗauke da chocolate na Day and Night Simsek tare da peanut chocolate ɗin da dai tamkar ba mutumiyar da ke jin yunwar ba. Zaman ta yi a wurin hankalinta kwance, ta ɓare chocolate ɗin ta fara ci abinta, har wani ɗan lumshe idanunta take yi. Haka ta shirirince a wurin har wajen rana, daga nan ta miƙe ta yi wanka. Bayan ta fito ne kuma ta nufi sashen mahaifinta. A zaune ta tarar da shi gaban TV screen yana kallar tashan Sunna TV. Zama ta yi kusa da shi tana tura ɗan cikullin bakinta gaba. Me aka yi wa autana kuma shalele na ne, na ga sai kumbura take ita kaɗai? Sake tsuke fuska ta yi tana amsar remote ɗin da ke hannunsa, tana canza channel zuwa wata tashar daban. Bayan ta canza ne kuma ta dubi mahaifin nata tare da furta, "Alhamdulillah papi, yanzu kam jikina ya gama warwarewa, ina son zan koma bakin aiki ne." Ɗan jim papin ya yi, yana auna maganar tan a mizanin da ya kamata. Dan ko shi gaskiya a yanzu ya fara gajiyawa da fim ɗin da take yi ɗin. Amma kuma idan ya yi duba da kamar cewa aikin fim ɗin nata tamkar shi ne wani kaso mafi rinjaye na farin ciki daga cikin rayuwarta, sai ya ji sam baya iya hana ta fim ɗin. Ajiyar zuciya ya ɗan sauke yana duban ta kaɗan tare da furta, da dai shalele ta bari jikinta ya sake hutawa sosai, ba da gaggawa haka ba. Shi ma ya yi maganar da son ta yarda da tsarin nashi, amma sam ta ƙiya, wanda hakan ya sanya dole Papi yin magana har da uncles ɗinta Jamal Jedans da ma El Mu'az Jedans kansu yi mata magana, duk da kasancewar su ba sa ma ƙasar. Shi Uncle Jamil yana Islamabad, shi kuma Uncle Mu'az yana ƙasar India, a can yake da zama. Wanda dama su biyun ne ba su zaman Najeriya sosai, su kuma ukun sun fi zaman Najeriya, Daddyn Jurej sai Daddyn Mo Amin sai Papin Misha ɗin. Sun yi ta lallashinta amma da ƙyar ta haƙura, sai nan da kamar 2 weeks haka, amma tana fita lokaci bayan lokaci zuwa MLP, Misha Luxury Product. Har ranar yau da ta kasance abokan kasuwancinta sun shirya mata ƙwarya-ƙwaryar shagalin samun lafiyanta da kuma murnar dawowanta bakin aiki. Tsaye take a wurin da guards nata suka yi parking tsadaddun motocinta daga ta can harabar hall ɗin da taron zai kasance. Shigowar Diamond Misha cikin hall ɗin shi ya sake haukata hall ɗin da suke ɗaukar hankalin kowa, suna sake fasa ihun murna na wanzuwarta kawai tsaye akan diga-diganta. Cikin takunta mai kama da na ƙasaita take tafiyar, fuskarta mai ɗauke da shade glass yalwace cikin kyakkyawar annuri. Duk wasu wanda suka kamata suna zaune ne a first coach na wurin don kawai kallar yadda Mishi za ta gudanar da shooting show nata, kawai na celebrate ɗin samun lafiyanta da wasu ƙushoshi suka shirya mata. Gaba ɗaya duk kowa da kowa sun ba da hankulansu ne ga Diamond Misha J Dance. A natse aka fara gudanar da wasan bayan ta gabatar da kanta, tare da jinjina da tarin godiya wa mabiyanta da ta yi cikin harshen English. Sai ɗan sirkin Hausa kaɗan da ta ɗan haɗa. Tuni show ɗin ya fara ɗaukar ɗumi fa. Masu aikin videorism kuwa su ma suna ta fama, da ma photographers da suke ta aikin yin hotuna. Gaba ɗaya wurin ya sake ɗaukan shiru, kowa hankali da tunaninsa na ga Diamond ne. Wasu shigarta kawai da ta yi suke ta kalla, wacce take nan tamkar 'yar sarkin Islamabad ce, saboda yadda ta fi kama da 'yan can haka. Domin kuwa dama su ba 'yan asalin Najeriya ba ne, asalin shi J Dance ɗin haifaffen ƙasar Switzerland ne, wanda harkan kasuwanci ta kawo shi ƙasar Najeriya ɗin. Daga nan ya zo ya kafa iyalansa da komai da komai, amma zaman Lagos suka fara, so kuma dai daga baya ne ya dawo Kedi ɗin da zama. Cikin salo na jan hankali da tafiya da imani, Diamond ta ci gaba da gabatar da wasanta, tamkar kullum tamkar yadda ta saba. Sai dai a jinin jikinta yau ɗin take jin wannan Misha Samir J Dance ɗin da ke tsaye gaban dubban al'umma ba wancan Misha ɗin ba ce, wannan wata sabuwar halitta ce tsaye gabansu. Amma da ke abu ne da ya riga ya zama real life nata, take jin shauƙi da kasancewarta hakan na har abada. Ƙarfe 1:15 daidai wasan ya tashi, kasancewar komi ake yi in dai da ita a ciki, to kuwa in dai lokacin sallah ya yi ta bar komi ya ɗin. Kana tana da wani ɗabi'a sam ita nata tsarin babu wannan yawace-yawacen kwanan su hotels haka da dai sauran wurare da wasu actress ɗin ke yi. Sam ita babu wannan a cikin tsarin jadawalinta. Daga nan masu aikin jaridu da videorism suka ci gaba da naɗar komai, har aka yi komai aka gama, aka kuma bata award ɗin da suka shirya mata. Daga nan wasan ya tashi bayan ta ɗan yi dogon bayani da harshen Turanci na godiya wa mutanen da suka shirya mata taron tare da fans nata. Kai tsaye ta sanya aka wuce da ita gida tare da jibgin gifts da ta samu. Wani irin uban ihu Aisha ta sake, wanda ya janyo hankalin Rumaisa da ke wanke kanta daga can baya kaɗan da su. "Aisha, ke fa yanzu a rayuwa baki ɗaya baki da hankali, notukan kanki sun gama kwancewa yasin.
Rumaisa ta faɗi tana mai da kanta tare da jan tsoka. Rumaisa, ba za ki gane ba ne, kawai wallahi, amma fa a gaskiya wannan show ɗin ya ƙayatar ya kuma tafi da ni sosai. Bara ma ki gani wallahi, yanzu zan ɗaura a akawun nawa na TikTok da Facebook, kai wallahi har ma da Instagram, duk sai na ɗaura ɗaukar nan, saboda abin sosai ya tafi da ni. Wata tsokar Rumaisa ta ja, tana furta, ai wallahi dama na sani, tun da na ji kin yi ihun nan na san cewar ba zai wuce akan wannan Misha ɗin ba. Matar da ke cewa za ta kira ki sai yau tashin zance ƙaryar banza kawai? Ke wallahi ne dai ban ji haushinta ba. Ai irin waɗannan mutanen uzuri ake musu ko dan ayyukansu da baya ƙarewa. Bu Allah sarki, wallahi haushin kaina da kaina ma ni nake ji, da ban ko duba matar nan ba wallahi, abin da ciwo sosai. Tana faɗar hakan ne kuma tare da dubar wayarta, wanda ya daidai da sake sakin uban ihun murnar da ta sake mai ƙarfi a karo na biyu. Sakamakon duba wayarta da ta yi, ta ga yadda cikin ƙanƙanin lokaci haka, amma mutane sama da 1K sun mata like, har da masu comments ma akan bidiyon Misha kawai da ta ɗora. Kamar kuma da wasa, kamar a mafarki, ta ga Diamond Misha J Dance cikin jerin masu mata like, har da ɗan takaitaccen comment. Kafin ta yi wani ihu bayan lu kamar za ta faɗi kwance daga zaunen da take, tana dafe setin hat nata. Da ƙarfi kuma kamar wacce aka zabura ta furta, na shiga ɗaka, na kasa fitowa ni Aisha. Yau wacce kalan sa'a gare ni, umma, umma, umma! Haka ta shiga kwalawa mahaifiyarta kira, kafin kuma tamkar wata filfilawa ta falla a guje har tana kusa kaɗe mahaifiyarta, da ita ma ta fito ɗin a tsorace jin uban kiran da ‘yar tata ke mata, tamkar tashin duniya. Har rige-rigen ƙarasawa gurin ta Ummi da Kilan ke yi domin ganin abin da ke cikin wayar nata da ya saka ta ihun murna haka. Wani shafka Kilan ta kai ma wayar da ke a hannun Aisha ɗin, da ke dama already tana cikin TikTok ɗin ne, ya sanya Kilan ƙanwarta mai bi mata kallon komi. Wata nan nauyar ajiyar zuciya Ummi ta sauke lokacin da take kallon abin da ya sanya ‘yar uwar nata murna da ihu haka lokaci guda. Ita dai Umma tana daga gefe tana kallon ikon Allah don ta ma gaza ƙarasowa. Ƙara zaro idanu waje Kilan ta yi ganin uban likes da comment ɗin da yayar nata ke ta ƙara samu. A take sai sake shigowa suke babu ƙaƙƙautawa. Anti Aisha, ina har da FB kika ɗora kamar da ma Instagram ma ko? Da kai kawai ta mata alamar eh. Ita kuma tana shiga sai ma ta ga ashe likes da comment ɗin da ke cikin Facebook da Instagram ɗin ma har na neman fin na TikTok ɗin. Kuma dai shi ma Diamond Misha J Dance ta yi mata like duka. Dagowa ta yi cike da zallar farin ciki ta buɗe baki kenan da niyyar yin magana. Ta hango Umma tsaye daga inda take daskare tamkar wacce aka yi freezing nata. Da hanzarin ta Kilan ta ƙarasa ga Umman tana mai furta, Umma, wallahi zo ki ga ikon Allah. Tsaki kawai umman su Aishan ta buga ita ma kamar dai Rumaisa ɗin tana komawarta inda ta fito. Don dama tana kicin ne ta sha ma wani mummunan abu ne ya faru lokacin da ta ji irin uban kiran da ake kwakwara mata. 4:15 duk zaman ya ishe ta. Haka nan kawai ta ji tana son zuwa park na hutawarta, tamkar kuma wacce ake umarta. Haka ta samu kanta da ƙwallon nomba ɗin yarinyar ranar da ta amsa tun a wancan ranar. Tamkar almara, tamkar a mafarki. Haka Aisha da take zaune tana ta aikin dudduba yawan likes da comment na jama'a. Ta ga kira na shigowa wayarta mai ɗauke da sunan Sweet Diamond. Tun a wancan ranar da ta bata ID card nata ta yi saving da haka. Hannunta har rawa yake wurin amsa call ɗin, tare da manna wayar da kunninta cikin rashin gaza samun cikakken natsuwa ta mata sallama. Daga ta can kuwa ɗan murmushi mara sauti Misha ta saki tana furta, ko dai an samu matsalar wrong number ne? A cikin wani irin sauri Aisha ta furta, a'a, wallahi Anti Misha ba wrong number ba ce, ni ce Aishar da kika bama number ki. Ok, dama na ce idan ba damuwa, mu sha ice cream a park na Lewal J Dance mana. Wani kalan waro idanunta waje ta yi tare da rufe bakinta, gudun hana ihun ta fitowa tana furta, ok Anti Misha, da kamar ƙarfe nawa kenan? Amsa ta bata da cewar 4:40, kasancewar dama shirye take ita tuni. Cikin wani sauri Aisha ta nufi ummanta tare da kunna mata voice recording ɗin da ta yi na wayanta da Misha ɗin yanzu yanzu. Sai kuma umman jikinta ya yi sanyi tare da mata addu'ar fatan alkhairi. Daga nan ta shige gidan su Rumaisa da suke makwabtan juna, wanda bata daɗe da fita a gidan su Aishan ba ɗazu. Ita ma kunna mata ta yi kamar yacce ta kunna ma ummanta. Nan 'yan gidan su Rumaisan ɗin suka dinga zuwa suna jin wai yau ga Aishar Rumaisa na yin waya da Jedans, sa'a kenan. Wata yarinya ce 'yar matashiya mai suna Baby Nuwaira. Ta ce, amma adda Aishar Rumaisa, idan za ku tafi sai ku je gidan su yaya Baby ku aro kayanta, ku saka don kar ta rena ku ko ta muku kallon ƙananun yara. To masha Allah, Jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.